Sabuwar gwamnatin sojin Nijar ta ce za ta mayar da martani ba tare da ɓata lokaci ba ga duk wata takala ko yunkurin takala daga ƙasashen yammacin Afirka. Gargaɗin ya zo ne kwanaki 3 kafin ƙarewar wa'adin da ƙungiyar ECOWAS ta bawa Nijar ɗin na dawo da ƙasar kan turbar tsarin mulki. Sojojin sun ce sun soke wasu yarjejeniyoyin soji da aka kulla tsakanin shugaba Bazoum da Faransa bayan sun karɓe ikon ƙasar. Jakadan Nijar a Amurka Kiyare Liman Tinguri, wanda sojoji suka kora, ya bayyana cewa
Et si le Niger s'effondre, tenez-vous bien, si le Niger s'effondre,
Ya ce idan Nijar ta durƙushe, to gabaki ɗaya yankin Sahel abin ya shafa, sannan yankin zai fuskanci babbar matsala. Idan ko har aka samu matsala a yankin, to kare ƙasashen ma zai yi matuƙar wuya. Shi kuwa da ya rubutu a cikin mujallar Washington Post, shugaba Bazoum ya ce an yi garkuwa da shi, inda ya yi kira ga Amurka da ma sauran ƙasashen yamma akan su taimaka a dawo da ƙasar kan turbar tsarin mulki, yana mai gargaɗin cewa muddin aka bari juyin mulkin ƙasar ya yi tasiri, to hakan zai haifar da mummunan sakamako. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC. Nicolas Petro, ɗan gidan shugaban Colombia Gustavo Petro, ya bayyana cewa ya karɓi maƙudan kuɗi daga wajen wata ƙungiyar masu safarar miyagun ƙwayoyi. Ya shaidawa masu gabatar da ƙara a yayin sauraron ƙarar da aka shigar da shi cewa ya sanya wani ɓangare na kuɗin a cikin yaƙin neman zaɓen mahaifinsa da aka yi a shekarar da ta wuce, sannan ya yi amfani da sauran. Nicolas Petro ya musanta zargin sama da faɗi da kuɗaɗen da aka yi masa a ranar Larabar da ta wuce. To amma daga bisani ya sanar da cewa ya shirya zai bayar da haɗin kai ga kotu. Shugaba Petro ya ce ya ji ciwon abin da ya faru, to amma duk da haka zai tabbatar da cewa an yi hukunci kamar yadda doka ta tanada akan duk wanda aka samu da laifi. Masana kimiyya a Spaniya sun gano wani nau'in ƙwayar bakteriya wadda za ta taimaka wajen hana kamuwa da cutar zazzaɓin cizon sauro. An wallafa binciken a mujallar kimiyya ta Science, inda aka gano cewa ƙwayar bakteriya za ta iya rage ƙwayar cutar da kusan kashi 70 cikin 100.
Scientists made this discovery by chance after they noticed that a
Wakiliyar BBC ta ce masana kimiyyar sun yi katarin gano cewa wani tarin sauro da ake amfani da shi wajen gwajin ƙwayar cutar zazzaɓin cizon sauron sun daina ɗaukar ƙwayar cutar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. Gaskata abin da asusun kula da ƙananan yara na Majalisar Ɗinkin Duniya, wato UNICEF, a yankin arewa maso gabashin ƙasar ya faɗa cewa fiye da yara miliyan 1.5 ba sa zuwa makaranta a jihohin Borno da Adamawa da Yobe. To ko menene ya janyo hakan?
To, taɓarɓarewar harkar gwamnati, yadda ta taɓarɓare a komi, ba wai a fannin ilimi ba. Abubuwa da yawa, kusan kome ka ɗauka na gwamnati za ka ga ya lalace. Wannan kuma ya koma kan sha'anin gudanarwa ne.
Sai ku kasance da mu gaba cikin shirin domin jin wannan, amma kafin nan yanzu bari mu je jamhuriyar Nijar, inda hamɓararren shugaban ƙasar ya roƙi Amurka da duka ƙasashen duniya su taimaka wajen mayar da ƙasar kan tsarin mulki bayan juyin mulkin da aka yi a makon jiya. Cikin wata makala da ya rubuta a jaridar Washington Post, shugaba Muhammad Bazoum ya ce ya rubuta makalar ne a matsayin wanda aka yi garkuwa da shi. Kada rahoton Buhari Muhammad Fage.
Bazoum ya rubuta wannan makala ne cikin kalaman takaici da kuma nasarorin da ya samu da taimakon da suke samu daga abokan hulɗarsu na ƙasashen ƙetare, wanda ya ce matuƙar wannan juyin mulki ya yi nasara, to za a yi asarar duka waɗannan abubuwa. Ya fara ne da cewa sojoji da kansu sun san cewa taimakon da ƙasashen waje ke bayarwa shine ke samar da kashi 40 na kasafin kuɗin ƙasar. Bazoum cikin makalar ya ce a 2021 ɓangaren arewacin ƙasar ya yi ta fama da hare-hare, amma da taimakon abokan hulɗarsu irin Indian National Guard da suka riƙa horar da sojojin Nijar, Nijar ta samu ci gaban da bata samu ba cikin shekaru 15 ta fuskar soji. Daga kudanci kuma ƙasar ta yi ta fama da Boko Haram, wanda aka kwashe kusan shekaru 2 a yanzu babu ko hari guda. 'Yan gudun hijira duk sun koma ƙauyukansu. Ya ce idan ana magana ta gaskiya, abokan hulɗarsu irin Amurka su ne suka taimaka wajen samun wannan nasara. Ya ce Amurka ta riƙa baiwa Nijar taimakon kayayyakin agaji da na ci gaba ga alkawarin da ta yi na gina cibiyar makamashi mai ɗorewa da haɓaka harkokin noma da ilimi domin 'ya'yanmu da jikokinmu da ke tasowa a Nijar su amfana. Amma da wannan juyin mulki duk za mu rasa wannan dama. Ya ce gwamnatinsa ta yi ƙoƙari wajen ciyar da tattalin arzikin ƙasar gaba da kyautata rayuwar al'umma tun bayan farfaɗowar da aka samu daga cutar corona a 2021. Ya ce kuɗin da ake samu na cikin gida ya haɓaka da kashi 7.4 a bara, ya ninka sau uku kan abin da aka riƙa samu a baya.
Ya ce shekarar 2022 wata shekara ce mai cike da ɗimbin tarihi ga mutanen Nijar, domin kuwa an kammala ta ba tare da yajin aiki ko da na yini ɗaya ba daga ɓangaren ɗalibai ko kuma malamai, kazalika ɓangaren ma'aikata da ƙungiyoyinsu. A taƙaice ma gwamnatinsa ta sanya hannu kan yarjejeniyar samarwa ma'aikata yanayi mai kyau na aiki. A watan Maris ɗin da ya gabata, in ji Bazoum, sai da sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken ya kira Nijar ma'aunin jajircewa, ma'aunin dimokuraɗiyya da haɗin kai. Bazoum ya ce bai kamata mu yi asarar waɗannan nasarori ba. A can kusa da ƙarshen maƙalar shi ya ce abin takaici ne yadda Nijar take fuskantar barazanar soji daga ECOWAS, ga kuma takunkumai na ɓangaren kuɗi da haramta mata fitarwa ko kuma shigar da mai. Ya ce a wannan yanayi da Nijar ke neman taimako, yana kira ga gwamnatin Amurka da kuma sauran ƙasashen duniya da su taimaka wajen mayar da Nijar kan kundin tsarin mulki. A taimakawa Nijar su ci gaba da ɗabbaka abin da aka san su a kai na dimokuraɗiyya da mutunta doka da oda da samun ci gaba wajen yaƙi da talauci da kuma ta'addanci.
A gaida Buhari Muhammad Fage. To kan halin da ake ciki a Nijar ɗin, na tuntuɓi abokiyar aiki na Cima'ila Isufu da ke Yamai, inda na fara da tambayar ta abin da ya gudana tsakanin tawagar wakilan ECOWAS da sojojin da suka yi juyin mulki a taron da suka yi.
To kamar dai yadda masu sauraro suka sani, tawaga ta ECOWAS ta iso tun jiya, kuma kamar yadda aka yi ta yada a shafukan sada zumunta an ga hotunan cewa sun zamna tare da majalisar ceton ta ƙasa. Sai dai kawo yanzu babu wani abin da ya fito kan abin da suka cimma ko kuma ba su ƙare taron ba ko suna ci gaba da yin shi.
To menene ƙarin bayani game da sanarwar da sojojin Nijar ɗin suka fitar?
Eh to, jiya dai jerin sanarwoyi ɗaya-ɗaya har guda biyar ne sojojin suka fitar, inda da farko suka ɗage dokar hana hita wadda ta ki fara aiki tun daga lokacin da suka hamɓarar da mulkin, wacce suka yi daga ƙarfe 10 zuwa ƙarfe 5 na sahiya. Yannan daga bisani kuma suka maida ta 12n dare zuwa ƙarfe 5, shine jiya suka ce sun ɗage ta. Yannan kuma akwai batun yarjejeniya da ke ta soja da ke tsakanin Nijar da kuma Faransa. Sun ce ba su yarda da ita wannan yarjejeniya ba. Sai kuma batun kira da suka yi ga al'umma na cewa su yi taka tsantsan saboda shirye suke su mai da martani cikin gaggawa a kowane lokaci idan ɗaya daga cikin ƙasashen ƙungiyar ECOWAS kin ko da yawo ta yarda ta kawo masa hari.
To Lababa, game da batun yarjejeniyar soji da aka kulla tsakanin Nijar da Faransa da kika ce sun warware ta, shin to me hakan ke nufi kenan?
Eh to, kawo yanzu dai ba su ce sun warware ba, amma sun ce ba su yarda da ita wannan yarjejeniya ba. To abin da hakan yake nufi, na san an ce akwai yarjejeniyar soja tsakanin ƙasashe biyu, kamar abin da ya shafi taimako ne na soja da kayan aiki da horo da kuma sauransu.
To Shima, ina batun kiran yadda sojoji suka wa jakadun Nijar ɗin da ke wasu ƙasashen, menene ƙarin bayani?
Eh, ƙarin bayani a nan shine kamar sojojin sun dawo da su jakadun na ƙasashe guda huɗu da suka hada da Najeriya, Togo, Faransa da kuma na Amurka, inda suka ce sun kawo ƙarshen aikin su su dawo gida. Sun ce ma ofishin ministan harkokin waje ya kula da dawowarsu. Duk da cewa dai ba su yi to suka yi bayani kan dalilan da suka sa suka dawo da su gida ba, amma ana sa ran cewa kamar wasu daga cikin su dai, ban sani ba ko duka, bayan da aka yi juyin mulkin nan sun nuna rashin amincewa su da juyin mulki, inda suka kira da a dawo da shugaba Muhammad Bazoum kan ragamar mulkin shi, suna cewa sun tir da shi wannan juyin mulki.
A gaida Cima'ila Isufu. To kan batun juyin mulki na Nijar dai, a Najeriya ƙungiyar tuntuɓar juna ta dattawan arewacin ƙasar ce ta shawarci ƙungiyar ECOWAS da ta yi watsi da zaɓin da take da shi na amfani da ƙarfin soji wajen sake mayar da jamhuriyar Nijar ɗin kan turbar dimokuraɗiyya. Ƙungiyar ta yi tir da juyin mulkin da sojojin suka yi, amma ta ce akwai buƙatar a yi kaffa kaffa, wato a bi hanyar laluma wajen gusar da su daga kan mulki saboda amfani da ƙarfi ka da ya rubutu a cikin mujallar Washington Post, shugaba Bazoum ya ce an yi garkuwa da shi, inda ya kira ga Amurka da ma sauran ƙasashen yamma akan su taimaka a dawo da ƙasar kan turbar tsarin mulki. Yana mai gargaɗin cewa muddin aka bari juyin mulkin ƙasar ya yi tasiri, to hakan zai haifar da mummunan sakamako. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na BBC.
Nicolas Petro, ɗan gidan shugaban Colombia Gustavo Petro, ya bayyana cewa ya karɓi maƙudan kuɗi daga wajen wata ƙungiyar masu safarar miyagun ƙwayoyi. Ya shaidawa masu gabatar da ƙara a yayin sauraron ƙarar da aka shigar da shi cewa ya sanya wani ɓangare na kuɗin a cikin yaƙin neman zaɓen mahaifinsa da aka yi a shekarar da ta gabata, sannan ya yi amfani da sauran. Nicolas Petro ya musanta zargin sama da faɗi da kuɗaɗen da aka yi masa a ranar Larabar da ta gabata. To amma daga bisani ya sanar da cewa ya shirya zai bayar da haɗin kai ga kotu. Sabuwar gwamnatin sojin Nijar ta ce za ta mayar da martani ba tare da ɓata lokaci ba ga duk wata takala ko yunƙurin takala daga ƙasashen yammacin Afirka. Gargaɗin ya zo ne kwanaki 3 kafin ƙarewar wa'adin da ƙungiyar ECOWAS ta bawa Nijar ɗin na a dawo da ƙasar kan turbar tsarin mulki. Sojojin sun ce sun soke wasu yarjejeniyoyin soji da aka kulla tsakanin shugaba Bazoum da Faransa bayan sun karɓe ikon ƙasar. Jakadan Nijar a Amurka Kiyari Liman Tinguri, wanda sojoji suka kora, ya bayyana cewa.
Et si le Niger s'effondre, tenez-vous bien, si le Niger s'effondre,
Ya ce idan Nijar ta durƙushe, to gabaki ɗaya yankin Sahel abin ya shafa, sannan yankin zai fuskanci babbar matsala. Idan kuwa har aka wato hakan ta aka samu matsala a yankin, to kare ƙasashen ma zai yi matuƙar wuya. Da aka yi a shekarar da ta gabata, sannan ya yi amfani da sauran. Nicolas Petro ya musanta zargin sama da faɗi da kuɗaɗen da aka yi masa a ranar Larabar da ta gabata. To amma daga bisani ya sanar da cewa ya shirya zai bayar da haɗin kai ga kotu. Shugaba Petro ya ce ya ji ciwon abin da ya faru. To amma duk da haka zai tabbatar da cewa an yi hukunci kamar yadda doka ta tanada akan duk wanda aka samu da laifi. Masana kimiyya a Spaniya sun gano wani nau'in ƙwayar bakteriya wadda za ta taimaka wajen hana kamuwa da cutar zazzaɓin cizon sauro. An wallafa bincike a mujallar kimiyya ta Science, inda aka gano cewa ƙwayar bakteriyar za ta iya rage ƙwayar cutar da kusan kashi 70 cikin 100.
Scientists made this discovery by chance after they noticed that
Wakiliyar BBC ta ce masana kimiyyar sun yi katarin gano cewa wani tarin sauran da ake amfani da shi wajen gwajin ƙwayar cutar zazzaɓin cizon sauron sun daina ɗaukar ƙwayar cutar. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To madalla. Babbar jam'iyyar adawa a Zimbabwe ta ce magoya bayan jam'iyyar ZANU PF sun kashe mata mamba guda a yayin wani gangamin yaƙin neman zaɓe makonni gabanin babban zaɓen ƙasar.